Hassan Fati, chairman Kaduna State, garin gwamna. Yanzu Kaduna ta zama garin Fati ko har yanzu garin gwamna ce? A ba alaji mai gidan ya karɓe yanzu shi ne ma gwamna ba a yi ne nan wurin ne in an yi one place all the ba wannan a wuce ma ɗan kaɗan muke shirin mu nuna godiya daga cikin miliyoyin sadaukarwa da ƙoƙari da yake bayarwa domin haɓaka harkar fati a Najeriya. Da Allah ta fara ma Hassan. Eh, muna godiya kuma a to kai tsaye yanzu kuma a muna godiya kuma Allah ya saka da alheri.
Sunana MI Hassan daga Kaduna State. To, alhamdulillah, abubuwa dai sun tafi yadda ake so, kuma kamar yadda aka tsara wannan taruka an yi shi step by step. Ranar farko an gabatar da dukkanin shugabanni wanda suke lidodi da manya-manyan shugabanni na jihohi gaba ɗaya. Sannan rana ta biyu an gabatar da abubuwan da suka shafi kyaututtuka ga waɗanda suke lidodi wanda suka ba da gudunmawa a tafiyan 5TU. Kuma alhamdulillahi abubuwa sun yi kyau yadda ya kamata.
A cikin kyaututtuka da aka bada, bayan ku da kuka karrama mutane, ku kanku an ga an karrama ku a wannan guri, shi ne kake ji a wannan?
A gaskiya alhamdulillah, abin farin ciki ne sosai. Dama an ce yaba kyauta tukuici, kuma waɗanda muka ba mu kyaututtuka sun cancanci a basu domin sun ba da gudunmawa a jihohinsu. Mu ma da muka anshi kyaututtuka daga hannun mutane, to alhamdulillah sun ga cancanta ne yasa suka ba da wannan gudunmawa. Sannan kuma ina so in amfani da wannan dama in miƙa godiya na ga shugaban wannan taro, wato El Ma'az kenan, wanda ya yi ƙoƙari sosai wajen cewa ya haɗa dukkanin jihohin Najeriya gaba ɗaya a wannan taro. Kuma alhamdulillah taro ya yi kyau, an yi lafiya, an tashi lafiya.